Ɗan Maulana a Sheikh Miskin Billah. Ba za mu manta ba, muna tare da, kamar yadda tun farko mun faɗi, tun Allah bai kawo ta ba har Allah ya zo mana da ita, jinin gausi, wato Maulana As-Saidatuna Ummu Hani, ‘yar Maulana a Sheikh Ibrahim Niyas, ta iso, ga ta zaune ɓangaren iyayenmu mata. Jama'a, mu kabbara mata wani irin kabbara. Ƙaunanku da Inyas ɗin kenan. Har yanzu ban ji ni na ji ba. Maulatuna, muna miki barka da zuwa. Da wannan kabbaran muke ce miki maraba da zuwa, lale. Dama nan gidanki ne, gidan 'ya'yanki ne, gidan kuma wato almajiran mahaifinki ne, muridanku. To shi yasa Allah ya kawo ki lafiya, Allah saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka da ke da duk tawaga da suke tare da ke. Allah saka muku da alkhairi. Yanzu za mu miƙa abin magana, jama'a sai a natsu domin sauraron maulanmu. Maulana, falyatafaddal mashkura.
إن شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka, majalisi na nuna farin cikin samun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan sallama ta musamman ga manyanmu, malamanmu, 'yan uwanmu, waɗanda suka samu halarta da kuma waɗanda ba su samu halarta ba, gaba ɗayansu ina musu sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, maudu'i dai da aka kaddamar shine maudu'i akan wahda, haɗa kan musulmai, kuma za mu ɗan dai bayani akan dalilai da ya sa aka samu rarrabuwa tsakanin musulmai, wayansu abubuwa da suka shafi a matsaloli na ilimi da kuma matsaloli da ba su kai ya kawo ba, da wayansu mutane suka maida su matsaloli na asali, ya zamanto abin tashin hankali kuma abin raba, abin da ya sa kuma aka samu rarrabuwa tsakanin 'yan uwa musulmai. To a kansu za mu yi magana, sabida gaskiya haɗin kan musulmai yana da muhimmanci, musamman addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki da ya ce: "شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب." Annabawa da aka irga su a cikin wannan aya su biyar ne: ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da annabi Nuhu alaihi salam, da kuma annabi Isa, da annabi Musa, da annabi Ibrahim. Wayannan annabawa ana kiransu ulul azmi minar rusul. To, ulul azmi minar rusuli su ne shugabannin annabawa da kuma manzanni gaba ɗaya, musamman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake shine shugabansu. To Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta musu wannan shari'a. To To lubbi da kuma asali da kuma manufar wannan shari'an shine an aqimuddin, ku tsayar da addini. Shine manufa. Tsayar da addini shine kaɗaituwa, kuma kaɗaitan Allah Maɗaukakin Sarki gurin ibada da kuma tabbatuwa a cikin wannan kaɗaituwa. Shine tauhidi, a yi tauhidin kalima kuma a yi tauhidin kuma zamantakewa. To addini dama da aka gina shi, an gina shi ne da kalimatu tauhid. Sai da aka saukar da sura ta musamman, Suratul Ikhlas, aka bayyana mana menene tauhidi, domin da tauhidin za a samu haɗin kai. In an rasa tauhidi, to an rasa haɗin kai. Shi yasa aka saukar da Suratul Ikhlas, aka bayyana mana asalin rashin samun haɗin kai tsakanin musulmai mutane ko kuma tsakanin halittu gaba ɗaya mutane guda uku ne, kuma dukkansu an ambace su a cikin wannan sura ta Suratul Ikhlas. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ambaci mutane guda uku a cikin wannan sura, ya tabbatar mana cewa su ne asalin shirka, kuma su suka kawo rarrabuwa cikin halitta har izuwa cikin musulmai gaba ɗaya. To na farko su ne Yahudu da Nasara. Yahudu suka ce Uzairu ibn Allah, Nasara kuma suka ce Almasihu ibn Allah. Allah kuma ya musu raddi da cewa lam yalid. Sai kuma aka komo ga wayansu mutane ɗabi'iyun, dahriyun, wathaniyun, da su ba su ma yarda cewa Allah shi kaɗai ya kasance ba, su kuma aka yi masu raddi da cewa walam yulad, Allah shi ne na farko, Allah shi ne na ƙarshe. Antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Su ma yi musu raddi da cewa lam yalid wa lam yulad. Sai kuma mutane na uku da suka kamanci musulmai, sun shigo cikin musulmai, an kira su da suna mujassima a wani gurin, kuma a wayansu guraren ake kiransu da suna mushabbiha. Su ma aka yi musu raddi a cikin wannan sura, aka ce walam yakul lahu kufuwan ahad, domin su suna ƙoƙarin a su yi koyi da wa'yancan mutane da suka gabata, amma da sunan musulmai, da sunan su musulmai za su zo su yi amfani da musulunci da kuma musulmai za su shigo cikin musulunci su kuma jaddada aƙidar wa'yancan mutanen a cikin musulunci, su hana haɗin kai tsakanin musulmai, kamar yadda wa'yancan sun hana haɗin kai tsakanin halittu gaba ɗaya. To a nan dai za mu fahimci ashe asalin haɗuwa da kuma haɗin kai shine tauhidi. In an rasa tauhidi, to an rasa komai. To yanzu babu wani hanya ta sharri da za ta samu musulmai ko kuma zai faɗo wa musulmai, domin shi shaiɗan ya cire tsammanin a bauta mashi a cikin musulmai. Sai dai za a samo taharishi tsakanin musulmai. Menene taharishi? Shine a samo ire-iren mutanen nan da suke cutar da musulunci a cikin musulunci. Musamman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya gano hakan, kuma aka sanar mashi cewa hakan zai faru a cikin wannan al'umman, sai ya bambanta mana tsakanin ikhtilafi da ake samu tsakanin musulmai, ya bambanta mana su, ya kuma nuna mana akwai ikhtilafi, bambance-bambance da ba zai kawo rabuwa ba tsakanin musulmai, da kuma bambance-bambance da za su kasance asalin rabuwar Da yake faruwa a cikin musulmai. Hakika a cikin hadisin da Al'imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa ya rawaice shi daga Al'imam Ahmad ibn Hanbal, hadisin nan yake ce mana, ko hadisin nan daga Al'imam Ahmad ibn Hanbal, shi Al'imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaice shi daga Walid ibn Muslim, shi kuma daga Saur ibn Yazid, shi kuma daga Aliyu Hujr ibn Hujr da kuma Abdurrahman ibn Amr ibn Sulami. Su biyu, Abdurrahman ibn Amr ibn Sulami, suka zo gurin Irbad ibn Sariya suke tambayansa akan hadisi. Shi yake ba su labarin cewa ma'aiki ya gaya musu: "Usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a, wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fa sayara ikhtilafan kathira." Mutum ya rayu a bayana zai ga ire-iren bambance-bambance da zai faru a cikin musulmai, musamman ku musulmai. To ire-iren bambance-bambancen nan kashi biyu ne. Akwai bambanci da za a samu a gurin tauhidi, to shine asali. In an samu bambanci a nan, to an samu rabuwa na asali kenan. In kuma bambance-bambance da ake samu akan furu'i ne, misali matsala ce ta fiƙihi da sauransu waɗanda ba su shafi aƙida ba, to kaga ire-iren nan in ba a samo adawa tsakanin masu yi ba, to ba zai kai ga rabuwa tsakanin musulmai ba, kamar yadda malamai suka tabbatar akan haka. To ina aka samu matsalar? Matsalar inda aka samu, wayanda suka zo mana da ikhtilafi da kuma tafarruki da kuma bambance-bambance a asalin aƙidar, su suka kawo mana rarrabuwa cikin musulmai, musamman Wahabiyawa. Ba za mu ɓoye ba gaskiya, domin su ne mutane da ake kiransu da mujassimawa. Mujassimawa, mushabbihawa, su suka kawo rabuwa cikin musulmai, suka maida kowa mushiriki, su ne musulmai. Amma a gaskiyan al'amari in an duba, su ne suke kan abin da suke tuhumar sauran mutane. Misali, a asalin aƙida muka samu bambanci da su. A asalin aƙida, su suna da littafi ta musamman da suke tafiyar da al'amura na aƙida a kansa, kuma wannan littafin yana bayani ne akan hadisi ta musamman, hadisi ta musamman da aka yi bayanin tauhidi a cikinsa. To shi hadisin nan hadisi ne na Imran ibn Hussein, hadisi kuma yana nan cikin Sahih Bukhari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka zo aka tambaye shi, sai ya ba da amsa, kuma a cikin wannan amsan ya gama batun tauhidi gaba ɗaya. Amma su da suka zo, su waɗanda Allah yake yi musu raddi a cikin Suratul Ikhlasi na ƙarshe, waɗanda su ne ake nufi da mujassimawa, to su suka fara yakan wannan hadisi, musamman shi Alharrani. Hakika ya yi littafi ta musamman akan wannan hadisin, ya kira shi da Sharhu Hadisi Imran. To a cikin wannan littafin ya yi bayanai da dama, kuma ya shigo cikin ainihin asalin hadisi, ya kawo rudani da kuma shubaha a cikin wannan littafin, shubahar da babu wani musulmi da zai yadda ya yi itikadinsu, musamman musulmi da yake kan aƙidar magabata, musamman Asha'irawa da Maturidiyawa. To a cikin wannan littafin da ya fara sharhin, kafin ma ya fara sharhin sai da ya kawo wa'yansu alfazai na canje-canje, ya yi amfani da su don ya kawar da hankulan mutane na cewa hadisin asalinsa wa'yansu mutane ne da ake ce musu Al'ash'ariyun, su ne asalin hadisin.
So yake ya kawar da hankulan waɗansu mutane don kada su gano cewa wannan hadisin a dalilin su aka samo shi. Ba ma tsaya a nan ba, sai da aka komo har cikin hadisin aka yi rugurugu da shi, aka mai da hadisin ma ba shi da wani amfani. Kuma daga cikin maganganunsu da za mu bayyana su a yanzu za a fahimci haka. Farkon abin da ya fara cewa lokacin da ya fara bayani akan wannan hadisi ta Imran, sai ya dawo da wani lafazi. Kafin ma ya yi bayanin ainihin asalin hadisin, ya yi hazifin asalin hadisin, ya shigo bayanin hadisin, yake cewa fa aqbala ala ahli Yaman. Na gani wannan lafazin in an duba duk cikin riwayoyin hadisin ba za a samu kalima ta fa aqbala ala ahli Yaman, amma shi wannan malamin ya dawo ya sanya wannan kaliman don ya canja asalin kalimar da aka faɗa akan waɗannan mutane. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai kuma ya shigo cikin ainihin tambayan da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa ji'naka linatafaqqaha fi din wa linas'alaka an awwali hadha al-amri. Mun zo ne mu tambaye ka ko mu samu ilimi akan addini, kuma mu tambaye ka akan farkon abin da ya kasance. Sai da ya kawo wannan lafazin ya tsaya a iya nan, wali nas'alaka an awwali hadha al-amr, bai karasar da hadisin ba. Sabida me? Sabida karasarwan zai rushe masa asalin abin da yake so ya ajiye littafin dan dalilinsa. Kalimomi guda biyu da yake ƙarshen wannan maganar shine wali nas'alaka an awwali hadha al-amri ma kana, a wata riwayan kuma wali nas'alaka an awwali hadha al-amri kaifa kana. To a nan a cikin wannan kalimomi guda biyu din akwai manufarsa da ya so ya haɗa, akwai manufarsa lokacin da ya yi hazifin wa'annan kalimomi guda biyu a cikin wannan hadisi. Na biyu kenan. Na ukun, shi Imran da kansa a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so bayanin abin da suka tambaya, sai ya faɗi wata kalima. To shi kaliman nan tana nan cikin Sahih Bukhari, amma shi mai sharhan wannan hadisin ya ƙi ya dawo da wannan jumla ta Imrana, saboda ainihin jumlar zai rushe masa asalin littafin da ya ajiye akan wannan maudu'i. Shi yasa wannan jumlar fa akhadha yuhaddisu an bad'il khalqi wal arshi, to wannan jumlar zai rushe masa ainihin littafin da yake so ya ajiye a mazaunin wannan akida. Sai kuma ya shigo cikin hadisin, ya fara bayanin hadisin, ya jero mana alfazin hadisin. Alfazin hadisin dama guda uku ne, guda biyu suna nan cikin Sahih Bukhari, guda ɗaya ne baya cikin Sahih Bukhari. Amma yadda za ka gano cewa shi ainihin abin da yake so ya yi shi ne ya yi ya rushe asalin hadisin, ba ma wai ya yi sharhin wannan hadisin ba. Za ka gano hakan ne a lokacin da ya shigo yake bayani akan hadisin, ya ce hadisin nan an rawaice shi a alfazai guda uku. Lafazi na farko kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, lafazi na biyu kana Allah wa lam yakun shay'un ghairu, lafazi na uku kana Allah wa la shay'a ma'ahu. Sai ya ce wal alfazu thalathatu fil Bukhari. Kaga bai ma san lafazin da ke cikin Bukhari, balle lafazin da yake cikin Bukhari da kuma lafazin da babu shi a cikin Bukhari ba. Amma shi kuma a lokacin yana sharhin wannan hadisi. Mutum ya shigo cikin sharhin littafi ta musamman kuma akan hadisi ta musamman, ya gagara ya san hadisin da yake cikin littafi da ya ɗauko hadisin da kuma hadisin da baya cikin littafin nan. Kaga ba sharhin hadisin yake nufi ba, yana nufin dai ya tabbatar da wani manufarsa daban. Shi yasa ya ce wal alfazu thalathatu fil Bukhari. To muna kalubalantar su su dawo mana. Mun san dai walam yakun shay'un qablahu akwai shi a cikin Bukhari, mun san walam yakun shay'un ghayruhu akwai shi a cikin Bukhari, amma kana Allah wala shay'a ma'ahu, lafazi na uku da ya ce wal alfazu thalathatu fil Bukhari, to a dawo mana da shi in za a samu.
To in kuma ba a dawo mana da shi ba, to wannan mutumin ƙarya ya yi wa Bukhari. Na biyu kenan. Na uku, ko kuma in ce na uku kenan. Na huɗu, to da ya shigo cikin bayanin hadisi, inda aka kawo rarrabuwa tsakanin musulmai nake bayani yanzu. A asalin tauhidin aka samu rabuwa da su. Sai da ya shigo cikin hadisin ya kasa halittun ma gaba ɗaya kashi biyu. Halittu da aka ambace su da lafazin kana, ya ce su wa'annan halittun sam ba su da farko. Irin al'arshi ba shi da farko, lauhil mahfuzi ba shi da farko, ruwan da aka ajiye al'arshi a kansa ya ce ba su da farko, ma'ana ba shi da farko. Sai kuma ya sauko kan sammai da kasai, ya ce su ɗin ne halittu da aka sanya musu farko. Ainihin abin da ya sa ya ajiye wannan akidarsa ta hawadis la awwala laha. Daga nan aka samu tsabani tsakanin su da musulmai gaba ɗaya. To dalilin da yake ƙoƙarin ya tabbatar a nan shine dalili ne ta wata kalima, ko in ce wata harfi, wawu. A larabci aka yi amfani da wannan harfin gurin haɗa tsakanin kalima da kalima ko jumla da jumla. To shi da ya so ya yi bayani na wannan wawu, sai da ya dawo ya haɗa tsakanin Allah da al'arshi da kuma Lauhul Mahfuz, yake so ya tabbatar gaba ɗayansu aka same su a lokaci ɗaya, babu wani da ya riga wani a cikin guda ukun nan. Har ma yake cewa, warruwatu muttafiqun ala anna alhadisa ja'a bi lafdil wawi. Duk malaman hadisi da suka rawaici wannan hadisin sun dawo da hadisin nan da lafazin wawu. Abubuwa guda ukun nan, jumloli guda ukun nan, an jera su da lafazin wawu, kuma an dawo da maganarsu, bayaninsu da harfin kana da kana. Ba a dawo da lafazin khalaqa ba a cikin ambaton wa'annan abubuwa guda uku. Wa ammal jumalu thalatha, yake cewa, wa ammal jumalu thalatha farruwatu muttafiquna ala annahu dhakaraha bi lafdil wawi. Sai ya ce, wal wawu lil jam'i al mutlaq wat tashrik bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayh, ولا يفيد الترتيب ولا الإخبار بتقدم بعض ذلك على بعض. Sai ya ce, فإذا كان لم يبين الحديث أول المخلوقات ولا صرح بخلق العرش، دل ذلك على أنه لم يقصد الإخبار بوجود الله وحده قبل كل شيء. Ka gani, tunda an jera su, an jera tsakanin Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz, gaba ɗayansu an jera su da wawul atafi. Kaga kuma ya ce wawul atafi baya nuna ɗaya ya riga ɗaya a cikin uku. Kuma an jera su da lafazin kana kana, da aka ce kana Allahu wala shay'a ma'ahu, sai kuma aka sake ce wa kana arshuhu, ba a ce wa khalaqa arshahu ba, ya ce wa kana arshuhu alal ma'i. Sai kuma aka ce wa kataba fi dhikri kulla shay'in, ba a ce wa khalaqa al-lawhal mahfuza ba. Dan haka abubuwan da aka jera su da kana kana, an kuma sake haɗa su da wawul atafi, to wayannan abubuwan babu wani ɗaya a cikinsu da ya riga ɗaya. Don haka su koda suka kasance halittu, to halittu ne da ba su da farko, sun kasance tare da Allah Maɗaukakin Sarki. To ka gani a nan, daga nan aka samu bambanci tsakaninsu da musulmai gaba ɗaya a gurin aƙida. To mafi haɗari, mafi sharrin bambance-bambance da za a samu a cikin musulunci, to bambanci da aka samu ta ɓangaren aƙida, musamman aƙida ta mujassimawa. Wannan kuma aƙida, musamman kuma wannan littafi, hatta shi yasa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, a cikin kitabu at-Tauhidi, babu wa kana arshuhu ala al-ma'i, da ya ambaci wannan hadisin kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, sai ya kawo wannan bayani, yake cewa akwai waɗansu mutane Da suke ƙoƙarin su haɗa Allah da al'arshi, suke ƙoƙarin kuma su tabbatar babu ɗaya da ya riga ɗaya a cikin su biyu. To wayannan mutanen, Ibn Hajar al-Asqalani har ya kama sunan shi mai yin hakan, yake tabbatar cewa hadisin nan da yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu ɗin nan, ya ce asrahu fi raddi ala man athbata hawadith la awwala laha. Yace a cikin hadisin nan akwai zahirin dalili da kuma zahirin raddi ga wani malami da yake so ya tabbatar da aƙidarsa ta hawadis la awwala laha. Sai kuma ya ƙara da cewa wal qadiyyatu taqtadi, ya ce wa hiya min mustashna'il masail al mansubati li Ibn Taymiyyah. Wannan ɗaya ne daga cikin munanan matsaloli da aka samo daga Ibn Taymiyyah, an nasabta ta daga zuwa Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wal qadiyyatu taqtadi hamla hadhihi ala allati fi bad'i al khalq lil aksi. Shi yana ƙoƙarin ya kaddamar da lafazin kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu akan lafazin da yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Har ma yake cewa alfazai guda biyu ɗin nan da ake ta karantawa, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu da kana Allah wa la shay'a ma'ahu ɗin nan, sam sam ba su tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhali kuma hadisin nan yana nan cikin Bukhari, kuma sanadinsa da kuma sanadin qablahu ɗin gaba ɗaya sanadi ɗaya ne, domin daga A'mash aka rawaici wannan hadisin, shi kuma A'mash daga Jami' ibn Shaddad ya rawaici hadisin, shi kuma Jami' ibn Shaddad ya rawaici hadisin nan daga Safwan ibn Muhris, shi Safwan ibn Muhris ya rawaici hadisin nan daga Imran ibn Hussein. Duk alfazai guda biyu ɗin nan da Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin kawar da su, kuma alhali suna nan cikin Sahih Bukhari, gaba ɗayansu a isnadi ɗaya suka zo. To abin da za a tambaye shi a nan ko za a tambaya a nan shine, me ya ƙi a lafazin gairuhu ɗin nan da yake cewa sam sam bai tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? A ƙarshe ma dai yake ƙoƙarin ya tabbatar cewa hadisin nan ma fa muhtamali ne, baya nuna abin da ake so a tabbatar a cikinsa na cewa Allah da ya kasance ya kasance shi kaɗai, babu komai tare da shi. Ya ce shi bai yadda da wannan ba, sam bai yadda da wannan ba. Shi yasa ma har ya bayyana bi saraha yake cewa fa idza kana lam yubayyin al hadisu awwal al makhluqat, in har hadisin nan bai fito kiri-kiri ya bayyana mana ga farkon halitta ba, wala sarraha bi khalqi al arshi, in kuma hadisin nan bai kuma bayyana mana halittan al'arshi aka yi ba, ma'ana al'arshin ma halittansa aka yi ba, sai ya ce dalla zalika ala annahu lam yaqsid al-ikhbara bi wujudillahi wahdahu qabla kulli shay'in. Wannan ya nuna mana cewa Allah da ya kasance ya kasance shi kadai, babu komai tare da shi ɗin nan ba gaskiya ba ne. Abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan. Wannan shine lafazinsa. Kuma wani gurin kuma da ya jero wannan jumloli guda ukun nan, Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz, sai ya ce zakara tilkal ashiya'a al-thalathata bima yadullu ala kauniha wa wujudiha wa lam yata'arrad libtida'i khalqiha. Da aka jero wa'annan jumloli guda uku, Allah da al'arshi da Lauhul Mahfuz, an jero su ne da lafazin kana, ba a yi maganan farkon halittansu ba gaba ɗayansu. Don haka sai ya ce wa ma'lumun anna lafzal wawi, wawun nan da aka haɗa tsakanin su nan, ya ce la yufidu tartiba, an tabbatar dai ba zai nuna ɗaya ya riga ɗaya ba a cikin uku, walal ikhbara bi taqaddumihi ta'ala ala kulli shay'in. Kuma a cikin wannan lafazin ba za mu samu bayanin cewa Allah ya riga wa'annan abubuwa guda biyu ɗin, Lauhul Mahfuz da al'arshi ba. To ka gani, wannan shine ainihin abin da ya dawo da tsabani cikin musulmai. Har ila yau ba a samu zaman lafiya a cikin musulmai ba. Tun daga nan aka fara bambance-bambance tsakanin musulmai, har izuwa aka shigo cikin furu'i, Na malaman fiqhu, babu wata mas'ala ta fiqhi da waɗannan mutanen da ba su shigo cikinta sun yi lalata ba. To don haka ‘yan uwa, gaskiya in ana so a samu haɗin kai, to a koma ga aƙida da aka santa da na aƙida na Abil Hasan al-Ash'ari. Aƙida ce da aka gina ta da asalinta sabida shi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari dama ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari ne, kuma su Abu Musa al-Ash'ari su ne iyayen wannan hadisi da yake tabbatar da aƙidar mu ta Ash'ariya, wanda shi wannan malami yake ƙoƙarin ya tabbatar cewa lafazin ma muhtamali ne, baya nuna abin da ake buƙata a cikin wannan hadisin da sauransu. To ya kamata mu koma ga wannan aƙidar kamar yadda malamanmu musamman magabata suke tabbatar da hakan, cewa ita ce aƙida ta Ahlus Sunna, ita ce aƙida ta ƙwarai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tafi a kai, kuma ita ce aƙida ta malamai magabata da suka zo a bayansu. Allah ya sa mu dace. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
Alhamdulillah, we listen to Dr. Sheikh Shatima, the son of Sheikh Abubakar Al-Miskin, who spoke on the unity in Islam. First and foremost, we must affirm the unity of our Creator Almighty Allah. That is why he quoted from the glorious Quran, where Allah subhanahu wa ta'ala is a divine injunction, right from Prophet Nuh alayhi salam, the great